Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zakkata. Wanda marubuciya Maryam Jital ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sunanta ya kira tare da bubbuga filon da ta ɗora kanta a kai. A karon farko bata ji ba sai da ya sake bubbugawa tare da kiran sunanta. Buɗe idanunta ta yi a hankali bayan ta yi miƙa ta sauke su a kansa. Kunya ko ƙauyanci oho, sai kawai ta ɗauke idanunta tare da jan bargo ya rufe mata fuska. Girgiza kai ya yi yana murmushi ya ce, ki tashi ki yi sallah ko za a sake wani daren ne Maryam? To ta ce a ranta tana cewa shi kuma wannan ba a ganin zuwan shi sai dai mutum ya gan shi a kansa. Ganin bata tashi ba ya sa shi ficewa daga ɗakin yana cewa, ki tabbatar kin tashi kin yi sallah kafin in dawo. Tana gani ya fice ta sauko, daman ta ƙi tashi ne saboda yanayin kayan jikinta. Tana zaune kan abin sallah ya shigo, kan kujera ya je ya zauna ya maida hankalin shi a kanta. Kanta ta ɗago ta kalle shi cikin jin nauyi ta ce, ina kwana? Lafiya lau Maryam, kin tashi lafiya? Lafiya ƙalau. Da kyau, to ya baƙunta? Lafiya. Shiru ya yi na wasu mintoci sannan ya ce, kin san me za ki yi yanzu? Kai ta kaɗa masa tana kallon sa. Ki tashi ki yi wanka ki canza kaya kafin lokacin break. To ta ce daga nan ta ja bakinta ta yi shiru tana jan ‘yan yatsunta. Idan kin shirya, Finat tana so ta gaishe ki, za ki iya fita falon ku gaisa, amma ita ba na so ta shigo nan. Nan ma dai to ɗin ta ce, wucewa ya yi saitin labulen ya yaye. Bin bayansa ta yi da kallo tana tunanin me zai yi a gurin. Ba ta ƙarƙare tunanin ba ta ga ya danna wani abu a bangon gurin ya yi ƙasa. Waro idanunta ta yi kamar za su sussuko tare da rufe bakinta da hannu. Ji ta yi kamar za ta saki fitsari ganin ya shige ciki tare da ɗaga bangon sama. Salati ta fara yi har da fifita saboda baƙon abin da ta gani. Mamaki da al'ajabi da tsoronta a wannan lokacin faɗinsu ƙauyanci ne. Tana so ta yi tambaya sai dai babu wanda za ta tambaya a gurin. A taƙaice ko akwai wanda zai ba ta amsar, to ita ba ta shirya tambayar da za ta yi cikin tsari ba. Ita kaɗai take zaune tana amfani da wayarta, sai tiƙar dariya take yi, daga gani chatting take yi saboda yadda take sarrafa yatsunta. A cikin nutsuwarta ta fito daga ɗakin tana tafiya cikin sanyi ta nufo gurin Finat. Jin motsi ya sa Finat ta juyo, ganin Mairo ya sa ta saki fuska da fara'a ta ce, oyoyo antina, kin fito? A ɗare ta zauna a kan kujerar tana murmushi ta ce, ina kwana? Wai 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 anti. Antina, ai ni ce da miƙa gaisuwa gurin amaryarmu, ga shi har ƙamshin amarci ya fara bulbule min hanci antina. Cikin jin kunya ta ce, ƙamshin amarci kuma sosai antina. Ai ku ɗin manya ne, kin san amare gimbiyoyi ne sai ana muku biyayya don kar mutum ya kasa ganewa. Murmushi kawai Mairo ta yi don ta ga surutun yarinyar ya fi ƙarfinta. Ita ko Finat sai janta da hira take yi saboda ta sake da ita. Suna haka suka ji ana kaɗa doorbell. Kallon juna suka yi sannan Mairo ta ce, kamar kun yi baƙi ko? Kin yi baƙi dai, ke ce matar gidan ai amaryarmu, bari in je in dubo. Ƙofar ta je ta buɗe, oyoyo sweet Amrat, oyoyo Nani. Abin da Finat ta ce kenan tare da rungumo kyakkyawar yarinyar da take ta washe baki. Hankalinta ta mayar kan yarinyar da Finat ta rungumo, yarinyar ta mata kyau sosai. Ga shi ta sha ado na mamaki, ba ta taɓa ganin yarinya kyakkyawa kamar wannan ba tsawon rayuwarta. Riƙe da kwandon abincin Nani ta shigo ta nemi guri ta ajiye sannan ta zauna. Ta maida hankalinta kan Finat tana cewa, mun tashi lafiya Finat? Finat da hankalinta yake kan Amrat tana ta taya ta rawar kai da surutun da take yi. Ta ce, lafiya lau Nani, ya su Hajiya? Lafiya ƙalau, ya amaryar baban Amrat? Waigawa ta yi gefen da Mairo take zaune take kallon su ta ce, ga amaryar nan lafiyar ta lau. Nani dai ta kusan kwafsawa domin har ta buɗe baki ta ce one. Sai Amrat ta katse ta da cewa, oyoyo my father. Da gudu ta ƙarasa gurinsa yayin da yake tsaye cikin kakinsa a jikin ƙofa. Hannu ya buɗe mata cikin farin cikin da ba zai iya ƙiyastawa ba ya ce, oyoyo sweetheart.
Juyi ya ta yi da ita sannan ya ɗaga ta tare da manna mata kiss a kumatunta duka biyun yana cewa, "Na yi kewarki 'yar kyakkyawar baby na." Dariya take yi ta ce, "Daddy, ka tafi ka bar ni kuma na yi ta kuka wa Hajiya." Haba baby na, kai amma kuwa Daddy baka kyauta ba. Ka tafi ka bar Amrat ɗinka tana kuka. Cike da shagwaɓa ta ce, "Iye Daddy, yanzun ma sai da na yi kukan sannan Hajiya ta yarda na biyo Nani muka zo gurinka. Wai zan zo in dame ku da surutu." Jan hancinta ya yi yana murmushi ya ce, "To ba zan sake ba 'yar gidan Daddy, ki yi haƙuri kin ji? Kin yi?" Murmushi ta tare da gyaɗa kai sannan ta ce, "Yauwa Daddy, wai Hajiya ta ce akwai amaryarka a nan." Oh Amrat, kin san me za a yi? Mu je ki gaishe da antinki. Ana tare ta tana ƙin taruwa, Amrat manya, sai cewa ta yi, "Daddy, wace ce antina?" Sauke ta ƙasa ya kama hannunta yana cewa, "Mu je ki ganta." Gurin da Mairo take ya je ya zauna, tuni ya haske Mairon domin ko kusa da ma ba haɗi. Sunkuyar da kai Mairo ta tana jan yatsunta. Cikin ladabi Nani ta ce, "Barka da safiya yallaɓai." Yauwa Nani, mun tashi lafiya? Lafiya ƙalau. Hajiya ce ta turo mu da abinci. Ayya, mun gode, sannu da ɗawainiya. Allah na tuba, wace ɗawainiya kuma yallaɓai? Bai amsa ba sai murmushi da ya yi ya kalli Mairo sannan ya ce, "Sweetheart, ga antinki ki gaishe ta." Gurin da Mairo take ta maida hankalinta, dukkaninsu ƙurawa Amrat idanu suka yi saboda kallon ƙurillar da suka ga take wa Mairo. Ba tare da ta ce komai ba sai da Fawaz ya ce, "Amrat." Sannan ta kalle shi ta ce, "Daddy, ban san ta ba." Hannunta ya kamo ya zaunar da ita a tsakiyarsu da Mairo. Ya juya yana fuskantar su ya ce, "Kin manta kika ce min ina mominki? Ke ma kina son momi irin na Fudail ɗin ajinku, kullum yana ce miki mominsa mominsa." Da sauri ta ce, "I Daddy, ya ce min mominsa ce take masa wanka da brush ba Nani ba. Kuma tana koya masa karatu. Ina son momi Daddy." Ta ƙarasa maganar da kwantar da wuya. Cikin rauni ya ce, "Kwantar da hankalinki sweetheart, ke ma ga mominki." Ya faɗa yana nuna mata Mairo da hannun shi. Wayyo yara kuna sha'aninku. Cikin murna ta ce, "Da gaske Daddy?" Murmushi ya ce, "Daddy yana ƙarya ne Amrat?" Kaɗa kai tai tana cewa, "A'a." Yauwa to maza gaishe da mominki. Rungumo Mairo ta cikin farin ciki da murna ta ce, "Wai ke ce momina?" Mairo da take ganin abubuwan bambara-kwai, wai namiji da sunan kakata. Kallon Fawaz ta yi cikin rashin sanin me ya dace ta yi wa yarinyar, ko tsoro ne oho. Kai ya kaɗa mata sannan ya maida kallonsa kan Amrat, tana murmushi ta ce, "I, ni ce mominki." Sake ƙanƙame Mairo ta yi tana cewa, "Wayyo daɗi, ni ma na yi momi Fudail. Ina zuwa makaranta zan faɗa masa." Dukansu mutanen gurin sai da ta ba su tausayi, Nani ta kuwa har da share ƙwalla da bakin hijab ɗinta. Ita kanta Mairo duk da bata san komai akan yarinyar ba, amma sai ta ji wani irin tausayi da ƙaunarta ya shiga ranta. Ita ma ƙanƙame Amrat ɗin ta yi sosai a jikinta tana kallon fuskar Fawaz da idanunsa suka kaɗa yana kallon wani gurin. Tashi ya yi ya wuce ɗaki bayan ya kira Maryam, kasa tashi ta daga gurin saboda ganin idanun su Nani ya saka mata nauyi sosai. Kiran ki fa ya yi antinmu. Cewar Finat. Cikin jin nauyinta ta tashi bayan ta ɗago Amrat sannan ta riƙo mata hannu da nufin su je tare. Je ki dai ki dawo, ita Amrat ta zauna. Nani ce ke faɗin hakan sannan ta kamo hannun Amrat. Sakin hannun Amrat ɗin ta yi ta wuce, a hankali ta tura ƙofar ta shiga da sallama. Sallamar ya amsa mata yayin da yake zaune a kan kujera, a ƙasa ta zauna ta ce, "Ga ni." Tashi ki zauna a nan. Ya nuna mata gefensa. A ɗare ta zauna ta sunkuyar da kai, hannunsa ya kai gefen wuyanta. Ya kike jin jikinki yanzu? Da sauƙi sosai. Ok, ki tabbatar kin sha magungunanki. Bari in nuna miki yadda za ki sha, anjima likita za ta zo ta sake duba jikin naki. Magungunan ya ɗebo ya nuna mata yadda za ta sha sannan ya ce, "Ni zan wuce gurin aiki. Ina fata ba ki da wata matsala." Babu. Sai dai a ranta so take ta tambaye shi amma ba ta san me za ta ce ba. To sai na dawo. Ya ce tare da juyawa. Murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Allah ya tsare." Ba tare da ya juyo ba ya ce amin sannan ya buɗe ƙofar ya fice. Ganin fitowar shi ya sa Amrat sake tashi ta rungumo shi, hannunta ya riƙo ya ƙaraso gurin su Nani ya ce, "Nani, Ku gaishe da Hajiya, kar ki bar Amrat domin gobe akwai school. Ba kuma lallai ne mu je can yau ba. Ni zan wuce. To yallaɓai, Allah ya tsare. Amin, ya ce ya kama hanyar fita hannunsa cikin na Amrat. Sai da ya buɗe ƙofa sannan ya juyo ya ce, yauwa Peanut. Dr. Ngozi za ta zo duba Maryam, ki kular min da ita please. Har yanzu jikin ba wai ya gama ƙarfi ba ne. To ya Fawaz. Ayya, ya jikinta yallaɓai? Ka yi haƙuri, Hajiya ta ce min ba ta ji daɗi ba. Cewar Nani, da sauƙi sosai. Ya ce sannan ya sumbaci Amrat ya ce ta koma ciki. Juyawa take yi da baya tana ɗaga masa hannu, shi ma yana ɗaga mata, sannan ya ja ƙofar ya rufe. Ɗaya bayan ɗaya yake bin fuskarsu da kallo yana zagaye su kasancewar an haɗe su guri guda, sannan ya fara magana. Ya ce, ga ni da kaina cikin wannan ɗaki a gabanku. Ban ce ku faɗi wanda ya turo ku dole ba, amma ga wani albishir mai daɗi. Daga yau ba ni da tabbacin ɗayanku zai sake samun damar shaƙar iskar da take wanzuwa cikin duniyar nan. Bindiga da duk wani makami ba za a yi amfani da shi a kanku ba. Amma abin da zai fara gudana yanzu shi zai tabbatar da albishir ɗin da na muku. Umarni ya yi wa masu azabtarwar nan suka fara gana musu azaba cikin wani irin ruwa mai tururin sanyin ƙanƙara. Ai ko minti 5 ba a yi ba aka samu biyar daga ciki suna ihun za su faɗa. Duk da haka Fawaz bai ba da umarnin a ƙyale su ba har sai da ya tabbatar sun fice a hayyacinsu. Sannan ya sa aka dakata. Tsabar azaba uku ne kawai ba su suma ba, amma su ma sauran ƙiris ya rage. Su ukun gaba ɗaya aka jera tare da ɗaura musu kyamara aka fara jero musu tambayoyi. Hajiya kuwa bayan ta gama amsa surutu da tambayoyin Amrat game da wayar da suka yi da Alhaji Nasir, sai ta ɗaga waya ta kira shi. Sai dai kiran ya je ne a lokacin da yake sauraron amsoshin da ake samu daga bakin 'yan ta'addan nan. Bai ma ji kiran ba saboda yadda ya maida hankalin shi wurin sauraro. Haƙuri, wa ya turo ku? Ɗaya daga cikinsu ya ce, Jagus ne oganmu, shi yake mana umarni mu aikata komai. Wane ne Jagus? Shi ne shugabanmu gaba ɗaya, yana karɓar umarnin ayyuka irin waɗannan, mu kuma yana tura mu gudanar da aikin. Waɗanne irin ayyuka yake saka ku? Muna garkuwa da mutane, muna kashe mutum idan ya mana umarni. Sai a biya shi, mu ma kuma sai ya zo ya biya mu cikin abin da ya samu a kan aikin. Za ka iya tuna waɗanda kuka kashe ko yin garkuwa da su? Wannan tambayar ta firgita shi, amma ya zaɓi ya faɗi gaskiya ko za a nemo Jagus ɗin shi ma a ɗanɗana masa uƙubar da suka ji. Cikin rawar murya ya ce, mu muka kashe DPO na rundunar 'yan sanda mai suna Muhammad Musa Fanti. Mu muka kashe ɗan Alhaji Yusuf Dala bayan ya ce kar a ba mu kuɗin fansansa. Mu muka, sai kuma ya yi shiru yana zazzare ido tare da sauke numfashin wahala. Muna sauraron ka, sai wa kuka kashe? Wata zuciyar ce ta ce ka faɗi gaskiya kawai, hakan zai sa a nemo Jagus duk inda suke. Da wannan tunanin ya ce mu muka a yi haƙuri yallaɓai. Mu muka je muka kai hari wa matar wa? Suka ji muryar Ji Fawaz cikin tsawa yana faɗin hakan. A kiɗime ya ce, ranka ya daɗe, wallahi Jagus ne ya tura mu. Kuma har da haɗin bakin ɗaya daga cikinku, shi ya ba mu labarin tafiyar da za ta yi zuwa Misau da lambar motar da suke ciki har lokacin da suka fita daga gida shi ya faɗa mana. Wani irin kallo da Fawaz ya tsare shi da shi sai ga fitsari yana sauka daga wandon shi. A tsorace ya ce, yallaɓai, don Allah ku bar ni in huta. Ku tambayi wannan. Ya ƙarasa maganar yana mai nuna na kusa da shi. Madakan Fawaz ya kalla cikin wani irin yanayi mai ban tsoro, kusan ma ban taɓa ganin yanayin a fuskar shi ba, ya ce, idan ba zai yi magana ba ku maida shi cikin glass ɗin ƙanƙarar nan. Kar ku kuskura ya ciro shi har sai ya daina numfashi. Ihu ya yi ganin an damƙe shi ya ce, wallahi zan yi magana, ku dakata. Wance kalar da shi suka yi sannan aka ƙara saita shi wa kyamara. Kai muke sauraro. Jiki da murya duk na rawa ya ce, matar Ji Fawaz ce, ranka ya daɗe, wallahi mu ma saka mu aka yi. Wayyo Allah!
Zaki mai tsorata namun dawa. Cikin wani irin zafi Fawaz ya kai masa naushi a baki da hanci. Yana cewa cikin ɗaga murya, "Wa ya turo ku? Wa ya turo ku na ce?" Ƙaramar bindiga ya ɗauka ya ɗaura a goshinsa yana zaro ido. Ba za ki ce Fawaz ɗin da kika sani ba ne saboda yadda fuskar shi ya rikiɗe da tsananin ɓacin rai. Wa ya turo ku kuka kashe min mata? Zan kashe ka matuƙar ba ka sanar da ni sojan da yake sanar da ku sirrin gidana ba. Waye shi? Wane ne? Ban san shi ba wallahi yallaɓai. Ni Jagus kawai na sani, ban san wa yake masa umarni da aikin ba. Wallahi ban san shi ba. Ko waya ba mu taɓa yi da su ba, duka Jagus suke kira. Wayyo Allahna! Kunamar bindigar ya ja ya ce, dama ta ƙarshe da za ka rayu. A ina Jagus yake? Ina za a same shi? Kamar numfashi zai fita ya ce, a cikin garin nan yake a mafakarmu, amma ba lallai a same shi a gurin ba. Kafin Fawaz ya yi magana cikin madakan wani ya ce, sai a ina za a same shi? Lagos. Idan irin haka ta faru, can yake tafiya da sauran yaran da suka saurar masa. Ka san gurin da za a same shi a Lagos? Eh, mun taɓa zama da shi a ɗaya daga cikin gidajensa na can, amma ban san sauran ba. Zagaye ɗakin Fawaz ya fara yi bayan ya sauke bindiga daga kan mai jawabin cikin tsananin ɓacin rai da damuwa. Sannan ya juyo da sauri ya zo gaban shi ya ce, za ka ba da adres ɗin gidan domin duk inda ya shiga a cikin ƙasar nan sai na nemo shi. Sai kun faɗa min wanda ya turo ku kashe min mata, idan ba haka ba babu wanda zai rayu a cikinku. Yadda yake maganar kawai za ku san baya cikin hankalin shi sosai, Allah ne ya kiyaye. Da ya harbe su duka a gurin domin yanayi ne mai tafiya da tunanin zan rasa ko zan samu. Ficewa ya yi daga gurin kamar kububuwa bayan ya yi umarni da a ba wa waɗanda suka sume taimako. Ciki har da mai gadi kuwa da bai san laifin ma da ake tuhumarsa a kai ba. Shi dai ya san yana gadi a gidan kuma ya san akwai mai gidan, amma ba zai taɓa cewa ga sahihiyar fuskar mai gidan ba, sai dai sautin murya. Manzon Allah ya yi gaskiya domin ya ce ƙarshen duniya zai zama wanda ya yi kisa bai san saboda me ya yi kisan ba, haka wanda aka kashe bai san me aka kashe shi ba. Yanzu dai ku duba irin abin da ya faru tsakanin matar Fawaz da 'yan ta'addan nan. Ba ta san me ta yi suka kashe ta ba, haka su ma ba su san me ta musu suka kashe ta ba. In fact ma ba su ma san wanda ya yi umarni da a kashe ta ba. Wane irin rayuwa ne wannan bayan Allah? Anya muna tuna mutuwa kuwa? Anya muna tuna ranar da za mu tsaya a gaban mahaliccinmu domin amsa tambayoyi kuwa? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.